Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gaman Jini, kashi na 49. Tana ganin fita ce ta sauke wayar. Tana shirin ajiyewa kiran amma ya shigo, ɗagawa ta tana gyaran muryarta. Ta ce, "Amma barka da dare." Amma ta ce, "Barka da ta, baki yi bacci ba?" "Ni amma yanzu nake shirin kwanciya." Ajiyar zuciya amma ta sauke kanta ce, "Ki kula da lafiyar ki sosai na zuwa. Ki bi duk wasu dokokin likita, kin ji? Ba ma fatan komai ya same ki har zuwa ki sauka lafiya. Kin ga yanayin ciwon ki. Kar ki saka kowace irin damuwa a ranki saboda gudun hawan jini, kin ji dota?" "Insha Allah amma zan kula." Amma ta sake cewa, "Sannan kar ki bari sauro ya cije ki, kin san ba a san malaria ga mai juna biyu. Lastly, ki kula da cimar ki ba banda zaki, kina ji ko dota?" Limshe ido ta yi, tana ƙaunar matar sosai. Kai ta gyaɗa tana mai cewa, "Insha Allah amma, na gode sosai." Sallama suka yi tana mai katse wayar duk na jima na jin su kuma sosai ta jawo haushin wannan kulawar da amma take ba na juwa. Ko ta tambayi ma inda take da lafiyarta. Tsaki mai ƙarfi ta ja tana juyawa na juwa ƙiya. Shi kuwa yana riƙe da waya cike da zulumi yana jiran Babba ya kira, sai dai bai kira shi ba. Kira amma ya shigo. Tun yadda muryar shi take ta tambaye shi dalili na ya faɗa mata na juwa ce. Ita ma ta shiga damuwa ta kashe shi ne ta kira ta. Tun ta daina kuka ya sa kawai bata tada zancen ba suka yi magana ta katse ta sake kiran shi. Nan ta faɗa mishi ya kwantar da hankalin shi, ta daina kukan. Godiya yawa amma ya katse kiran, haka ya kwanta cike da taraddadin abin da ya saka ta kuka. Haka a jikin shi a sanye, zuciyar shi ta gama bashi cewa shi ne dai sanadin zubar hawayen nan nata. Ke ki kiyaye ni Zainab. Wala ko da abin da na mallaka a duniya sun kare sai na yi maganin Muhammad da halin shi. Ke ko zan yawo tsindar ban damu ba in har zan ga ƙarshen su. Sun tozarta ni, sun wulaƙanta ni, ni ma kuma su jira su ga sakamako. Zainab da ke duke tana hura ɗanyen icen ta. Da hayakin shi ya cika a gidan ta ce, "Ban ki ba hajiya, sai dai kamar asara tana yawa fi sabilillahi. Duk kin sayar da gwalagwalanki, yanzu kin koma kan kadarorinki na filaye. Duk saboda abu da amma, sannan babu wani ci gaba a haka ɗin. Sai an ga kamar asara kawai kike yi. Ki dubi Allah, wannan kuɗin filin kar ki kai ko ina, ki ba wa abban Sadiq ko zai samu ya ja jari. Mu samu mu rufa akan mu asiri." Ki da Allah rufe mun baki ko in tashi in fasa shi. A san da kika dage sai kin auri abban Sadiq din, ashe baki san da bakar rayuwar da zaki zo ki ba. Nan na ajiye ki, ba irin kashedin da ban miki ba. Ba irin barazanar da ban muku ba, kika kekashe kasa kika ce sai shi. Kika ce sai shi. Kika wulaƙanta ni, kika tozarta ni a gaban kishiya, kika sa abun ku ya aura miki shi ko? Oh, sai yanzu dan kin ga na zo ina zaune a nan zaki ce wani in ba ku jajari. To wallahi ba zan bayar ba. Ki je shi mahaifin naki da ya turo ki gidan wahala a fakaice saboda baya son ki ya baki aure sha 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 kawai. Hajiya yana kaiwa nan ta sau mayafinta ta fice daga gidan. Zana da ke share hawa ta bi ta da kallo har ta fice. Sama da watanni 5 kenan Hajiya yake yawo, sai dai inda bata ji ba sai dai idan bata ji boka ba za ta je. Duk saboda abu da amma sai dai su ci kuɗinta. Ta dawo ta tsitsine musu. Gobe ko ba zai hana in ta ji wani wata sake zuwa. Duk ta bi ta firgice. Washe gari da safe ko da suka tashi na ji wata gaishe da na ji mutum amsa ta yi. Da ta breakfast ma sai da ta ɗibi nata ta ci a kicin ɗin ta bar wa Najuwa nata. Tsakura kawai ce ta fito ta wanka. Akwatin da mai babban ɗaki ta ce tsaraba ce suka yi mata ta kai gida. Ta kwantar ta buɗe, duk da ba ta da walwala sai da ta ji daɗin kayan sosai. Gizina ne haɗaɗɗu guda huɗu kala-kala, sannan sai turaruka masu kyau da tsada, don daga yanda kwalayen suke ma za ka tabbatar ba na ƙananun kuɗi ba ne. Guda huɗu dogayen asalin abayoyi na Dubai masu tsananin kyau su ma guda huɗu. Masha Allah mai martaba, Allah ya ƙara girma da lafiya, ta furta kamar tana gaban shi. Ya dukan ta kwaso ta fito ta zube su gaban Hamma Nuran da ke karyawa a falon. Ta Ta koma ta ɗebo turaruka da dogayen riguna da ATM card ɗinta, ta zo ta zauna. Sannu maman baby, wannan kayan fa? Sai da ta murmusa kan ta ce, sannu uncle ɗin baby. Dariya ya ce, yarinyar nan ko kunya ta ba kya ji ko? Dariya ta tana rufe idanuwa. Na jima da ke kallon TV ko ɗagowa ba ta ba. Balle ta kalle su, bare kuma ta yi dariya. Wallahi tsarabar ku ce daga mai martaba, tunda auren nan saura kwana 10 na tabbatar in kai na tabu nake so a kai yadukan nan cikin gari a samu ɗinki express. Ta da fari da royal blue sai a yi wa babba. Ayya amma ɗinki mai suna ɗinki, karka damu. Karka damu, a cire kuɗin sa account ɗina, sauran biyun kuma sai ka ba da naka. Na ma san kai zaka ce ɗinkin zamani zaka yi. Babba na je ya samu haɗaɗɗen zubi a babban rigar shi. Nuran ne yana dariya ce, sannu mai babba, mu kuma a kai namu bola ko? Babba da ke shigowa ya dariya na cewa, me muka samu ne mama na? Nan ta nuna mishi. Bai ce komai ba sai a ja da yau mai martaba. Turarukan mata ba shi ɗaya, ta ba Nuran ɗaya, sai ta kalli Najima ta ce, sista, ga rigunan nan duk da biyu iri ɗaya ne, biyu iri ɗaya ne, sai dai kalar sun bambanta. Sai ki zaɓi kalar da kike so, ki kuma zaɓi turare. Idan dutse ya tanka to Najima mata tanka. Duk shiru suka yi sai da Nura ya ce, ke Najima, ni kan ko kin zauna akan kunnen ki ne ba kya ji, yar uwarki ce ba take magana. Haɗe rai ta motoyi tana mai hararar kayan kan ta ɗauke kai tare da ɗaukan turaren a wulakance ta wuce kowo. Baba zai yi magana na jiwa ke saurin cewa ya haƙuri babba. Bai ce komai ba saboda ita. Hira suka ci gaba da yi, can babba ya miƙe akan zai leƙa waje. Ila ana jiran shi. Da kallo ta bi shi har ya fice. Allah sarki babban da. Ba dan aburar ba da yanzu suna nan cikin halin kaka na kayi. Saboda ko shanu guda ba su tsira da shi ba. Bare kuɗi, bare su san me za su kama da abin da za su ci. Hawayenta ta mara tana duban Nuran ta ce, yawa amma na. Dama saboda babba ne ba na son cewa komai. A cikin ATM sai ka nema wa in na fura a tankofi masu kyau. Na Allah an kaje ka haɗa ni da mai shagon saboda kar ya mana zaɓin maza. Bata ƙarasa ba Najima ta fito fu saura kaɗan ta take mata kafafuwa da ta miƙar ba don ta yi saurin janyewa ba. Da sauri Nura ne ya miƙe. Wani ke kan baki da hankali ne yau? Me kira min ki ne, wani irin rashin hankali ne kina kallo zaki bi ta kan kafafuwan ta ki wuce? Nura ne magana yana jin haushin Najima, musamman yadda ya ga take wa 'yar uwarta abubuwa yau. Ta kai mishi tunani ta cikin rashin kunya. Iya, ai ni da yake daga saman bishiya na faɗo, ko kuwa ni da ban auri mai kuɗi ba na cika ku da kuɗi da kayan duniya. Ai kullum ni ce mai laifi tunda ba ni da kuɗi. Tas kake ji Nuran ya ɗauke ta da mari kan ta karasa da sauri na zuwa ta miƙe ta nufe ta don ganin yadda mari ne hajijiya da ita. Sai dai tana ɗora hannunta a jikinta ta wani hankali ta ba don Nuran da ya yi hanzarin tare ta ba da ta faɗi. Zai sake tsanka mata mari, na zuwa ta riƙe shi tana hawaye. Yayin da Najima take ihu da maganganu marasa daɗi tana nuna an fi son Najuwa. Tun da can ita aka tsana aka ƙi jini, sai dai ya kashe ta, amma tsana kam yanzu ta fara nuna wa Najuwa. Hankalin Nuran ya tashi sosai jin kalaman Najima. Ya so ya dake ta ya karya ta, sai dai Najuwa ta ki bashi wannan dama. Har ta gama ta shige ɗaki ta banko ƙofa. Duk yanda Nuran ya so jin musabbabin abin da ke faruwa, Najuwa ta ki sanar mishi, kuma ta roƙe shi kar ya gaya babba. A haka ya fice cike da damuwar wannan sabon salon na Najima da ya tashi daga kan jama'a ya dawo kuma kan 'yar uwarta. A kullum ina mai gaya miki, ba uwa ba ce kaɗai ke da haƙƙi a gare mu, mu 'ya'ya har da uba da kuma 'yan uwa. Zainab, kin san zumunci kaɗai na iya yi wa mutum sanadiyar aljanna. Shin kin san zaman doya da mancan da kuke yi tsakaninku da mahaifinku da kuma 'yan uwanku kuna kwasarwa kanku fushin maliki? Ba ina tunasar da ke saboda wai kuɗi irin na mahaifinku da kuma 'yan uwanku da kuka tsana, kuma Allah ya ɗaukaka su bisa ku ba ne. Ina guje muku kai kanku halaka ne. Me yasa za ku ɗauki huɗubar mahaifiyarku ku saka shi a bayan ranku? Na cewa mahaifinku bai taɓa son ku ba saboda ku mata ne, ‘'ya'yan shi maza kaɗai yake so. Shi ya faɗa muku hakan?
Kun ɗauki tsana kun ɗora wa uban da shi ya kawo ku duniya. To wallahi ku gyara tun kan dare ya muku. Kasancewar ku cikin rashin cikakken walwala da farin ciki sarai yana da alaƙa da yanke mu'amala da kuka yi da mahaifinku. Ku ji tsoron Allah. To, na dai faɗa muku. Yana kawai nan ya miƙe ya fice daga gidan. Da kallon Zainab ta bayan shawaye na gangaro mata. Tun ba su yi wayo ba Hajiya babba ta hore su da tsanar mahaifinsu da kuma yan uwansu na uba ɗaya, musamman su Abrar. Duk da a lokacin duk wani gata da uba zai yi wa 'ya'ya, Abu bai tauye su ba, ya yi musu. Sai dai aka ce tarbiyya ga uwa take. Ko yaya wani ya so gyara, idan wannan uwa ta ɓata ya ɓaci kenan. Ta ce musu amana bin boka, yanzu ita ne take yi. Ko a waya dukkanin su huɗu ta tabbatar sun mance yaushe rabon da su ɗauki waya su kira babansu. Bare a yi magana kai mishi ziyara ta musamman ko su sanar da shi haihuwa ko wani abu nasu. Duk sun zama saniyar ware saboda mahaifiyarsu. Tunda suka yi aure ba za ta ce ga wacce ta taɓa ko da girki ne don kyautatawa ta kai wa mahaifinsu ba. Kuka sosai Zainab ta sha a gaban murhun kan ta miƙe ta ƙarasa hura shi. Da ƙyar ta ɗora sanwa, jikinta da a sanyaye. A kwana a tashi gobe ake ɗaura auren Bafa da Inna Fure. Najuwa ta yi rawar gani sosai da kuɗin da duk ta samu daga su Khalid da Abu. Komai da ya kamata ta saya ta saya, duk da sosai take shan wahalar zaman gidan. Yanzu idan ba ƙunar zuciya babu abin da take samu daga Najima. Baƙaƙen maganganu da gori har ya wuce misali. Ko za ta yi mata magana sau dubu ba za ta amsa ba, kuma ta daina aiki. Ko da yi musu abinci ne sai dai Najuwa ta yi a bayan idon su Baffa. Ta yi kuka ta gaji gabaki ɗaya, damuwa ta bayyana a jikinta da yanayinta. Yanzu ma zaune suke a falo su biyu, TV ke aiki. Idanuwanta na kai, sai dai har san hankalinta ya bar wurin. Ta rasa yadda za ta yi ta roƙi Abrar, tunda ba su da bambanci da 'yar uwarta, idan ta haihu sai su yi exchange. Ya auri Najima a madadinta. Ita Najuwan sai ta raina mashi abin da za ta haifa. Sai dai ta za ta fuskance shi da wannan zancen ba tare da 'yar uwarta ta yi baki a idanuwansa ba? Wallahi ba ta taɓa manci halaccin Najima ba, duk da saboda abin da take mata, wancan abin na halacci guda da ta mata ya isa ya goge duk wani mugun abu da zai biyo baya daga gare ta. Sannan da zuciya ɗaya take ƙaunar uwarta. Rindigin ɗin wayarta ne da ita duniyar tunanin da ta faɗa. A hankali ta kai idanuwanta da suka faɗa suka ƙara girma. Ware idanuwa ce tana mai saka hannu a baki, da sauri ta daga ta ce, "Da girman kujerar ka Yarima Salman," tana ɗan murmushin yaƙi. Aiki a ce haka tun da kin san kin aikata babban zunubi. Wannan karan murmushi sosai sai ta ce, "Wai ma mummunan zunubi kamar wacce ta sabo? Afuwan da ya rima, wallahi abubuwa ne suka haɗe mun gaba ki ɗaya na manta in kira ku. Da kai har Habibtin taka. A yanzu kenan kika tuna da ni?" Hadiza ta faɗa tana fushi. Yau ma conference call ne ya haɗa. Bata sweetie ta je gida mana, za ta nuna mana wariyar launin fata. Dariya sosai suka bata har bata san tana yi ba, take cewa, "Afuwan da ya yafe mun Habibti. Yau har da ke?" Hadiza ta ce, "Na yafe miki saboda baby na, ba don mamin ki ba." Sautin ne kawai ya fita daga bakin Najuwa tana mai ci gaba da murmushi. Salman ya ce, "Ni dai ba zan yafe ba sai na ji dalilin yanke mana kira. Haka kawai ba tare da dalili ba ranar." Turo baki ce tuna yadda ya ƙwace mata waya, cikin shawawa ta ce, "Ba wannan muskilin yayan naku ba ne ya kama ya ƙwace wayar?" Ihu suka yi a tare suna cewa, "Soyayya ruwan zuma." Dariya sosai Najuwa ke yi kan ta tsagaita ta ce, "Amma tsaya, wani kan me yasa duk za ku kira ni sai kun haɗa conference call? Da alamu idan kuna waya ne kuka tuna da ni sai ku yi connecting ko? Me sirrin?" Salman ne ya ce, "Sirrin ne kawai ki ce ta yi wuf da zuciyata kamar yadda kika yi da ta yayanmu." Sosai na biyu ta nuna jin daɗi da cewa, "Allah ba dan ɗanku ba da na miƙe na taka rawa kaɗan. Ka Allah ya nuna mana ranar bikin ku. Sa'a Bibti an gamo amarya, wai wa ya ga gidan ya Salman da Habibti?" Magana sai ya ɗaga kan ɗaki tunda fara ta aku ta haɗu da aku. Nan ba suka haɗe mata sosai suka saka ta nishaɗi da yammacin. Har ta manta da duk wata damuwar ta na wucin gadi. Bayan sun yi sallama ta ce, "Alhamdulillah, Allah ka nuna mana auren waɗannan bayan naka."
Da yake ita akwai ƙaunar saka waya a handsfree, yasa duk abin da take cewa na ji na ji. Wani wawan tsaki da ta ja kamar za ta tsinka harshen ta, sai da na ji wata daga kai ta kalle ta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.